Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi namu mai albarka, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi kamar dai da muka saba koyaushe. To kafin mu ce komai, da farko dai mu fara sauraron wannan, sai kuma mu bi ku da ci gaba da ƙarin haske akan abin da muke shirin kawo muku.
Akwai wata baiwa Allah da ta kawo kuka akan an zalunce ta, wadda har na ɗan kwaɓe ta akan kiran sunan matar marigayi mai martaba Sarkin Kano Ado Bayero. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta mishi. In ba lalacewa da muka samu a arewa ba, magen gidan marigayi Ado Bayero ta fi ƙarfin wulaƙanci a arewa.
Da farko masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi mai albarka, idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, insha Allahu ɗaya bayan ɗaya za mu yi ƙoƙari wajen kawo muku cikakken bayanin abin da yake faruwa na zarge-zarge da ƙorafe-ƙorafe da aka dinga yi a kan wannan bawan Allah da ake kiran shi Anas Magu Fansuto, wanda mutane da dama sun daɗe suna zarge-zarge a kan shi, wanda har abin yanzu gashi ya kawo an kawo ƙaran shi wato a Human Rights, inda aka fi sani da Brekete Family. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo sannu a hankali, za mu kawo muku cikakken bayani abin da yake faruwa tun daga farko har izuwa ƙarshe, kai hatta da ra'ayyukan mutane, ra'ayi daban-daban na mutane dangane da irin ƙaran da aka kawo shi da kuma irin abubuwan da yake faruwa, duka za mu kawo muku a cikin wannan bidiyo idan kuka biyo mu sannu a hankali. Da farko, kamar yadda na fara sa muku yanzu, kun ji shi mai Brekete Family yana yin tsokaci akan cewa wata mata ta kawo ƙara na shi wannan bawan Allah Anas Magu Fansto, ta inda har yake kwaɓanta cewa ta ɗan rage watan ko ta kame bakinta da ambaton sunan marigayi watan Sarkin Kano Ado Bayero, ta inda har yake cewa in banda lalacewa da aka samu yanzu, ba ma maganan wani daga cikin zuriya na gidan sarauta irin gidan Sarki Ado Bayero ba, mage wacce take da alaƙa da gidan Sarki Ado Bayero, ba ma iya shi kaɗai ba, wani sarki daga cikin sarakunanmu na arewa, to ya kamata ce ta fi ƙarfin wulaƙanci, kuma wannan gaskiya ne. To idan kuka biyo mu cikin bidiyon za ku ga abin da yake faruwa. Amma kafin mu sake muku wannan bidiyo inda yake wannan bayani, da farko bari mu fara kawo saƙon da shi mai Brekete Family ya fara fitarwa dangane da wannan lamari, wanda abin da ya faru kenan zama na farko, wanda za mu kawo shi a taƙaice, sai kuma mu shiga watan bayani mu sake muku bidiyon gadan-gadan domin mu ga abin da yake faruwa. Kada mu manta, idan wannan shine shigo mu na farko wannan shafi na mai albarka, please ku danna mana subscribe, sannan ku mana sharing ɗin wannan bidiyo domin saƙon ya kai da ake so. Mu fara kallon wannan tukuna.
Bello, duk wanda ya ga mun Bello to ya riƙe mun shi kafin zo. Duk wanda ya ga mun Anas Magu ya riƙe mun shi kafin in zo. Ku tabbatar da bai iya gudu ba. Za mu sa hoton shi gobe saboda yakan yawaita gudun gudu, Ya shiga Nijar. To can a Nijar ɗin muna da 'yan uwa. Sai a gyara mana shi a Nijar, a zo mana da shi a bankare. Wallahi in ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ba abin yadda ba ne. Sumi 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 sumi. To wai saboda rashin kunya, wai shi ya kai takarda gidan kanwatawa, wai ya sai da gidan, amma da Allah kada kanwatawa ta gaya wa mamanmu. Yanzu na ɗau mataki a ce ban da kirki ko? Amma wannan karan kada ma aka rasa.
An sa shi sai da gidan ne?
Wa ya sa shi? Ai gudu na ma yake yi. Kuɗaɗen nan da na bashi ma ya gini ya cinye bai yi ba.
To, takadan da ya wanda ya ja marma ita ta yi mai da shi.
A'a, ai wai shi ya ci kaɗan iska, raini ya shiga tsakanina da shi.
Wayo.
Ai a sanin da ya mun, ni mutum ne mai tausayi, ba zan ɗauki mataki a kan shi ba.
Allah sarki. Allah sarki.
Ka san ina da tausayi.
Sosai.
Amma kafin a ƙure ni. Da gyatumarsa zan fara. Ya san tausayin na aje gefe. Wannan wani ya turo min ya ce wannan Anas Magu ɗin nan wai ka actor ne na Kannywood, amma yana zama a Maiduguri. To wannan ina wannan Bello Bega wanda ke ta yi magini ɗan Kaduna, wanda na ɗauko shi na yi mishi sutura, Allah ya yi amfani da ni ya mai da Bello mutum. Wai Bello ni zai haɗa baki da wannan Anas Magun su damfare ni. A zagya ta ta kira ni ta ce gidan da na sa Bello ya sai maƙanwata a Kaduna, wai ya je ya saida. To in Bello ya yi wasa, ni zan yi sanadiyar ajalin gyatumarsa. Bello yadda na yadda da shi, akwai ginin da na yi a Kaduna, akwai wani Ashiru ɗan uwana, bugu guda sai in sa a tura ma Bello miliyan 20, miliyan 30, sai dai ƙaryar da ya zayyana min akan yadda aka kashe kuɗin.
Yawwa, to a taƙaice wannan shine saƙon mai Brekete Family dangane da abin da ya shafi Anas Magu Fansto. Kun ji da yake faɗa ƙarar cewa an haɗa kai da Anas Magu Fansto an yaudare shi, wanda da ƙarshe ke cewa duk wanda ya ga Anas Magu Fansto har ya haɗa da wancan shi Bello ɗin, cewa a kama mai su. To za mu ji a cikin wannan bidiyo yanzu da za mu kalla tare da ku irin abin da ya faru da shi Anas Magu Fansto, wanda har aka kawo shi ƙara nan Brekete Family. Da haka mu je zuwa tukuna mu ji me ke faruwa.
Daga hawa kujerar sarautar Ado Bayero zuwa har rasuwarsa, yana daga cikin sarakunan arewa masu dattako da kamun kai. Ba kasafai za ka je marigayi Ado Bayero ya yi magana ba, ba wa'annan wannan wai a waye gari har ɗan arewa, ba mutumin kudu ba mutumin arewa ba mutumin yamma ba, ya iya cutar da iyalan marigayi Ado Bayero. Ya Allah, ba mu san su ba, ka san su ya Allah.
Allah, muna kawo kuka gare ka ya Allah. Allah, ka bi mata haƙƙinta ya Allah. A arewa ya kamaci a ce ko hoton Ado Bayero ka shiga da shi guri ka ci albarkacin sarki. To, sai muka samu wani ƙarin bayani bayan wasu sun kalli gabatarwar da muka yi a nan a gurguje. Ɗan Hajiya, kai aka yi wannan bayanan. Baiwa Allah, bismillah.
To masha Allah, sai ku gyara zama domin kallo da sauraron abin da zai faru. Kada a manta a mana sharing ɗin wannan bidiyo, a yi mana liking domin saƙon ya kai inda ake buƙata. Mun gode, mu saurara tare da ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda na faɗa, ni suna na Aisha Adamu daga Kano.
Sunanki?
Aisha Adamu.
Yawwa. Kin ga yadda kika riƙe nan?
Eh.
Muna jinki, ana jinki.
To.
Eh, ɗan Hajiya.
Na'am.
Bari ta sake maimaita abin da ta faɗi kafin ka ba mu labarin ƙarin bayanin da muka samu jiya. Bismillah.
Assalamu alaikum, ni suna na Aisha Adamu daga Kano. Kamar yadda na zo nan, ba wai ita ta turo ni ba. A lokacin da rigima ta tashi, ta tsaya ta karɓi hakkinta, First Bank suka biya ta. Sai ya kasance da ita da alƙalin sai suka ce in na ga su Anas, ni ma na je na ba hakkina.
Anas wane?
Anas Magu.
To yanzu labarin da ake yi, labarin da ya iske mu, an ce shagunan Anas, muna magana a nan washe gari aka je aka rufe shagunan shi da na Kano da na Kaduna.
Duk mun gani.
An ce a group ɗinsu, a tawagarsu akwai wani lauya ko akwai lauyoyi. Za mu bincike, mun binciko sunan mutum ɗaya a cikin lauyoyin da ke ɗaure musu gindi a wannan damfarar da suke yi, a labarin da muka samu. Ni ban taɓa ganin su ba, ba abin da ya haɗa ni da su. To amma duk wani lauya da muka gane ɗan damfara ne, to za mu ɗau mataki a kansa.
Insha Allah.
Domin
Yawwa, to shi maganan kulle shagon Anas Magu Store, kamar yadda muka ce muku mun zo da cikakken abin da yake faruwa. Mun riga mun tanaji komai a hannu insha Allah. Bara ku ga yadda ake kulle shagon. Bari mu sa muku bidiyon domin ku ga yadda ake kulle shago ɗin. Sannan sai mu ci gaba da kallon abin da yake faruwa ɗin. Mun gode. Yawwa, wannan shine ga yanan shagon Anas Magu. Ga shi nan, bara ku ga yadda ake kulle shi ɗin.
Anas Magu.
Domin aikin lauya tsabtataccen aiki ne, shi ya sa ma ake da ainihin kwamiti na musamman wanda ake kira disciplinary committee. Wato kwamiti ne na menene, na ladabtarwa idan an kama ka da laifi. Yanzu yanzu nan za a kore ka, ba za ka ansa sunan lauya ba. To muna nan muna bincike a kansu.
To Allah ya tona musu.
Sannan mutanen TikTok, Allah ya musu albarka. A 'yan kwanakin nan sun gane arewa ta tasamma rugujewa. To tsakanin satin can da ya wuce zuwa ƙarshen wannan satin, an kulle account na TikTok, a labarin da na samu ya kai 200 da wani abu. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya Allah.
Sannan akwai wasu 'yan uwa Wanda ni nake roƙon Allah, Allah ya bani irin wa'annan 'yan uwa. 'Yan uwan Yahaya America. America yake? Eh?
Wa America.
Wai America. Da suka ga zai ɓata musu sunan zuri'ar su ga baki ɗaya, ba su jira Hizba ba, ba su jira 'yan banga ba, ba su jira 'yan sanda ba, su da kansu suka yi maganin abinsu. Ma'ana ba tarbiyya ce ta gidansu ba, sun nuna wa duniya cewa sun kyamaci abin, kuma ga matakin da suka ɗauka. Jama'a, ku tafa musu mana. Akwai wani wanshi wani a ƙarfa yana magana, ka san abin nan ya ɓata mishi rai. To ni a wannan ƙungiya na yaƙi da rashin tarbiyya a arewan nan da na tattara dattawa yanzu suka yadda, me zai hana wannan matashi yayan Yahaya ba za mu jawo shi wannan ƙungiyar ba? To za mu jawo shi saboda yana da garin jiki, ko da kuma mutum ya yi sai da yake ji ana. Za mu dawo kan wannan magana. To shi ke ci gaba da labari.
To da farko dai ni na kasance ina shiga gidan sarki tun ina ƙarama. Akwai kakata wanda ta kasance daga dangin mamana, to ita ‘yar uwa ce ga mai martaba Sarki Ado Bayero. To na saba da su tintintini. Akwai shakuwa tsakaninmu.
A masu bibiyanmu da kallon mu, afuwan, kafin mu ci gaba da kallo, akwai wani abu da ya kamata mutane su sani. Shi wannan bawan Allah Yahaya, wanda aka fi sani da Y America, 'yan uwansa sun iya ƙoƙarinsu wajen ladabtar da shi, wanda duk wani mutumin kirki mai mutunci ya san abin da suka yi nan daidai ne. To amma an samu wasu ɓata gari wanda ba su da kunya, ba su da mutunci, suna cewa wai don menene za su ladabtar da shi a idon duniya, wanda suna ganin cewa wai hakan ba daidai ba ne. To kuma sun manta cewa abin da ya zo yana yi na fitsarin a idon duniyan ya zo yana yi, bai ji kunyan Allah ba, bai ji kunyan abin da aka aiko annabin Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi ba, kuma ya zo yana fito na fito da Allah akan wannan abu, wanda duk wani abu da ya kamata a yi, su 'yan uwan sun faɗi cewa sun yi da farko kafin ma su ɗauki wannan matakin, wanda da ƙarshe da suka ga baya jin magana shi ne suka fito idon duniya suka ɗauki matakin, kuma suka bayyana wa duniya cewa wannan tarbiyyar ba nasu ba ne, kuma ba sa goyon bayan shi akan wannan. Saboda duk yadda ka kai ga ƙoƙarin nuna cewa kai mai mutunci ne, daga gidan mutunci kake, sai zamto ga wani naka ya zo yana wani abu na rashin tarbiyya kuma yana yaɗa shi a duniya, kowa yana gani. To ba yadda za ka ƙwaci kanka daga cewa gidanku, familinku mutanen arziki ne, baka isa ƙwaci kanka akan haka ba. To amma meye mafita? Shine kamar yadda ya zo yana nuna wa duniya rashin tarbiyya, yana nuna cewa kamar a gidansu ya ɗauko wani rashin tarbiyyan, to shine familin nashi su ma su fito su nuna wa duniya cewa a'a, wannan ba tarbiyyan su ba ne, wannan tarbiyya ne irin nashi kaɗai. Wanda daga ƙarshe halin da ake ciki ma yanzu shine wannan Yahaya wanda aka fi sani da Y America yana nan ya dawo ya ci gaba da wannan rashin albarka da yake yi, wanda kuma 'yan uwansa kowa riga ya ga abin da suka bayyana cewa in maganan kuɗi ne gidansu, alhamdulillah, Allah ya rufa musu asiri, kuma duk da mahaifinsu baya da rai amma ya bar masa duk wani abu da ya kamata a ce an bar masa na gata, daga kan gida, mota da kuɗaɗen komi da komi wanda zai yi rayuwa cikin rufin asiri akwai. Wanda bayan su masa wannan hukuncin ma, ɗan uwansa ma shi ne ya tura shi Lagos don a ba shi aiki a refinery, amma ya bijire ya nuna cewa shi yanzu fa iskancin nan yake son zai yi. To Allah ya kyauta. Laifi duka laifi ne, amma laifin da aka bayyana shi irin wannan shine laifi mafi muni, wanda mun sani addinin Musulunci ya gargaɗe mu, wanda Allah Subhanahu wata'ala shine watan wanda ya bayyana mana cewa a laifi mafi girma wanda baya yafe shi, kuma laifi wanda yake in mutum ba ya tuba ba ne a kansa kafin ya bar duniya yana aikata shi, To babu kamar laifin da zai zamto kamar kana fito na fito da Allah, laifin da ake bayyana shi irin wannan bayyanawar. Allah ya kyauta. Idan kuka lura za ku ga hatta 'yan uwan nasa 'yan TikTok wanda ake ganin ba sa jin magana sukan iya buɗe baki su ce ba za su iya irin wannan abun da yake yi ba, kuma inda da son dama da hali to da ya ɗan sassauta irin wannan abubuwa da yake yi, domin wannan abun kwata-kwata ya saɓa wa addini, ya saɓa wa al'ada, musamman mu al'adarmu ta Malam Bahaushe. Daga cikin wanda suka bashi wannan shawara, dan kan bidiyon namu mu ja ku sosai, wanda kuma ba wannan ba ne topic ɗin da muke so mu tattauna akai, da sai mu kawo muku evidence, kamar akwai irin su Babiyana, hatta irin su G-Fresh ɗin kansa da dai sauransu na 'yan TikTok, wanda ana ganin wasu daga cikinsu ma marasa kunya ne, amma kuma suna bashi irin wannan shawaran, wanda wasu daga cikin su ke cewa in zai yi wannan rayuwarsa ne su ba su hana shi ba, amma su ba za su iya ba, kuma in son samu ne shi ya takaita akan wannan abubuwa da yake yi. Allah ne ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi, mu ci gaba da sauraron, sai mu gyara zama sosai zan ce ma, domin yanzu kan za mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan domin mu ji abin da yake faruwa a ɓangaren Anas Magu Fansto. Mun gode, mu je zuwa.
Ko dai ni na kasance ina shiga gidan sarki tun ina karama. Akwai kakata wanda ta kasance daga dangin mamana, to ita ‘yar uwa ce ga mai martaba Sarki Ado Bayero. To na saba da su tintintini. Akwai shakuwa tsakaninmu. To abin da ya faru a 2017 na shigo nan Abuja. Sai akwai matar kawuna, na je gidanta muna fira.
Sunanta?
Haji Arakiya.
Na'am.
Muna kiranta Anti Rakiya. Sai take ce min, "Mami, ya kamata ki dinga dagiya kina addu'a kuma kina sa a miki saboda ke da yara." Sai na ce mata, "To anti." Sai ta ce min akwai ‘yar uwarta Samira a nan hoto, ai a nan Sallari. Idan na koma Kano na je na same ta, akwai wanda yake taimaka mata da addu'a, za ta haɗa ni da shi.
Ke ma an dulmiya ke kenan.
A ina kai ka ranka ya daɗe. Shikenan, to ni da na tashi ban na mai da irin wannan magana serious, sai ban wani mai da hankali ba. Na koma Kano da kwana 2, sai kakai yaro na sai ta kira ni. Kuma Allah so lokacin na kai ina area ina cikin mota haka. Sai na daga, sai muka gaisa, sai take ce min ya kamata in tashi da addu'a. Wannan yaron Amir lokacin shekarar shi 11 take gaya min cewa in an aike shi da kuɗi yana kashewa, kuma wani zubin ya gani yana ɗauka. Sai a matsayina na uwa sai ban ji daɗi.
Ɗaya, duk yaron da kika ga ana aiken shi da kuɗi ya kashe, ya ga kuɗi ya ɗauka. Yunwa.
Abin da ya faru kenan sa.
Yunwa ce.
Haka ne, matan babansa ce.
Yunwa ce. Idan ana hana yaro abinci tun bai san yadda zai yi ba, zai koma yana 'yan ɗauke-ɗauke.
Tabbas.
Ci gaba da.
To shi kenan. Daman yaran na bar su tun 2009, kuma matsalar da ka faɗa ita take faruwa. Sai ya kasance sai hankali na ya tashi, sai na gangara na je na samu Samira, na ce anti ta ce in na zo gashi ana taya ki addu'a ki haɗa ni da mutumin. Sai ta ce min ai wannan mai makaranta allo ne ma take ba yake sadaka waye waye, kuma in za a yi rubutu yake sa almajirai su yi mata, amma yanzu ya tashi. Amma yanzu akwai wanda aka haɗa ta da shi a unguwarsu can hoto, akwai wani wanda suka taso unguwa ɗaya tare tun suna ƙanana, me sunan shi, shi ya haɗa ta da shi. Sai na ce me sunansa, ta ce Idrisa Cosmos. Sai na ce to ba matsala, ita ce amma ba ma gardi ne ma ya shigo Kano daga Zaria.
Malami ne Cosmos.
Eh,
Idrisa Cosmos.
Eh, shi kuwa.
Kuna ji fa? Idrisa Cosmos.
Suka ce, sai ta ce min ai gardi ne daga Zaria ma yake, irin da ya zo ya kafu sai aka ba shi aure ma haka, ƴaƴan matansa biyu ma a lokacin. Sai na ce ba matsala, ta kira shi a waya ta bani muka gaisa. Sai ta bani lambar shi, ta ce zan je na same shi. Washe gari na ɗauki mota na tafi can hanyar Hotoro, na je Tula sai na fakin. Saboda ya ce min yana ta wajen ko 'yan dodo ne tsallake. Shikenan sai na kira shi a waya bayan na ajiye mota na tsallako. Na ce yana ina, sai ce min gashi nan gangarowa. Sai na ce mishi to. Ya fito ya zo muka shiga lungun can ƙasa ne gidan shi.
Muka je sai muka gaisa daga farko, sai yake ce mu ai gwanda mu karasa na gaida iyalinsa, saboda idan za ka yi sabga da mutum ka san shi waye. Na ce eh, yana da kyau haka. Muka je gidan Eh.
Shi gardi.
Muka je gidan shi muka gaisa. Bayan mun gaisa, Na ga matan shi da 'ya'yan shi duk ƙanana haka, irin kan kansu ɗaya haka.
Kin ga matan shi?
Shikenan muna so hira, nake gaya mishi ai ga abin da yake faruwa. Sai ce min ba damuwa. Sai irin a firar shi yana gaya min cewa akwai wani ma mutum ya yi gini ya kasa tarewa. To cikin ikon Allah da ya je ya ga abin, mutumin ma baya nan, ya cire abin, mutumin ya zo ya tare.
Eh, aljanu ne suka hana shi shiga kenan.
Wallahi ban san masa dai ya nuna kamar yana da wai wasu irin abubuwa haka.
Da kuɗin fenti ne da filasta. Da kuɗin fenti da filasta.
So kuma sai ya sake ce min wai a lokacin akwai wata yarinya da aka yi fira a rediyo cewa tana shiga banki tana ɗauko kuɗi, sai ce ai wannan yarinyar ma shi ya cire mata aljaninta. Sai yin abin ya ban mamaki, na ga shi a falon shi ma ni ban ga komai ba, ba wani abu a falon.
Tana shiga banki tana ɗauko kuɗi.
Eh, shi aka kawo
Wani bankin a ciki?
A lokacin a rediyo aka faɗa.
Eh, wani rediyo?
Cikin rediyon Kano ne. Salisu Zango ya fira.
Wani sunan gidan rediyon?
Kano Freedom.
Ai, in dai
A Freedom ne aka yi firar.
Ci gaba da bayani.
To, o na yi shiru to.
Ni ne na shiru, ni ne to riƙe baki nan.
To da ya faɗa haka muka sha hirar mu haka, ina ta mamaki, ni yanzu wannan ma ina ganin shi wani iri, amma a ce har shi yayi haka. Sai na tafi, sai na tafi. Bayan na tafi da kamar kwana 3 sai aka yi sallah babba. So lokacin sai malaria ta kama ni mai ƙarfi, yara na sun zo hutun sallah. So wanda muka zo da shi yau ban fito da shi ba, yana zazzaɓi. Lokacin shekarar shi 9, sai ya kasance cikin shi yana ta ciwo haka. Sai aka ce a je a yi mishi scanning. Aka je nan kusa aka yi mishi scanning, aka ce ba komai. Aka kai shi asibiti aka yi scanning, ba komai a ciki, ciki dai ya kumbura.
Tsaya, iyaye da sauraron mu da kallon mu. Yanzu Daja, miƙa man magana ga kawai ko duk wata mace da kake ganin uwa ce ka bata, kuma ko ka je ka miƙa, kuma a bani ansa tsakani da Allah. Su nawa?
Su 5.
Allah ya raya mana su. Don Allah za ki iya tuna shekarar da kika ba su maganin macijin ciki suka sha?
Amin ya Allah.
Tsakaninki da Allah.
Gaskiya ban taɓa ba su ba.
Baki ma taɓa ba su ba. Wannan ciwon cikin da yake fama da shi tsutsan ciki ne.
Wannan gaskiya ne.
Ya kamaci a ce a shekara mafi ƙaranci ka ba 'ya'yanka maganin tsutsan cikin nan so 2 a shekara bayan kowane wata 6. Bai da tsada. Wani ka ɗan sha da ɗan siga-siga, wani ka ci da ayaba.
Ayaba.
Ka je.
A kafin mu ci gaba daga nan gurin, shi magana akan cewa wannan ciwon ciki da yaro yake yi tsutsan ciki ne. Eh, gaskiya ne, zai iya zamowa haka, sannan kuma zai iya zamowa akasin haka ɗin. To amma shawaran da ya bayar cewa yana da kyau a ce a shekara ko da sau 2 ne mutum ya ba yaran shi maganin tsutsan ciki, gaskiya wannan shawara ce mai kyau, domin tsutsar ciki ba irin illan da ba ta kawowa a ciki, tana haifar da matsaloli sosai ga yara. Kai wani lokacin ma har mutum ya fara girma, da girmansa ma in ba ya ɗauki mataki wani lokacin hakan yana iya faruwa da shi kuma ta cutar da shi. Allah ya sa mu dace. Ku mana sharing ɗin wannan bidiyo, sannan idan ba ku mana subscribe ba ku mana like akan wannan bidiyo domin saƙon ya kai inda ake so. Mun gode, mu je zuwa.
Dalilin da ya sa na katse muke numfashi na wannan bayani, saboda ina son mutane su ƙaru da wannan ilimin.
Dan mu dinga ba yara suna shan magani.
Yanzu sai a ce wai iskokai ne. Ci gaba da bayani, mun gode.
To abin da ya faru bayan an yi scanning kamar sau 3 sai ciki dai ya kumbura.
Scanning ɗin nan.
Na'am. Eh.
Scanning ɗin nan. Ba a lab aka yi ba?
A lab aka yi.
Kashi 90 cikin ɗarin lab lab da ke arewa ba su aiki. An dai kafa hoto ne, Mashinan ba su aiki. Wani ma in ka shiga ka ba da sample ɗin kana waje za ka ji ƙurr ƙurr ba mashin ba ne, blender ne. Ci gaba da bayani. Saboda haka in za ku je lab, ku tabbatar da lab ɗin sun san abin da suke, kuma akwai lasisin da ake sawa a gaban lab ɗin wanda ke nuna cewa wannan lab ɗin sun san abin da suke yi, suna da ƙwararrun ma'aikata, suna da kayan aiki, kuma an yarda da su. Ci gaba da bayani.
Insha Allah sa. To ana cikin haka, dama akwai wata 'yar uwarmu ta zo daga Hadejia taya mu suyan nama, sai ta zo kan shi haka. Sai irin ana zazzaɓi, irin da ciki shi yana ta kumbura haka, sai irin ba a hayyace shi ma yake lokacin ba. Sai ta ga yana dariya, sai take cewa a'a mutanen ne, sai suka kyalkyale, sai kyalkyale da dariya. To ni dai sa gaskiya abin da ya faru tun daga nan, yaron nan sai ya dinga yin wasu abubuwa wanda gaba ɗaya ciwo yake yi sosai, zai kanannaɗe, zai yi meye meye, ka gane? Na sha wahala dai, ba zan iya fassara ma me ya dinga yi ba.
Aisha.
Na'am.
Sunanki Aisha?
Sunana Aisha.
Akwai ɗiyata na Aisha da ke da Mufida. Ku yi googling me ke jawo ciwon ciki mai tsanani har ya kai ga mutum yana kanannaɗewa. Ci gaba da bayani.
To a lokacin sai irin ita wannan da ta zo daga Hadejia sai ta nuna cewa kamar aljanu ne a jikin shi. Kuma sai irin aka soma magana haka. Ka gane? A gaske aljanu sun yi magana. Shikenan sai da ya soma magana, sai ni kuma sai na tuna da Eh, sai na tuna da hirar Idrisa.
Aljanu sun yi magana. Ɗan damfara sun yi magana dai.
Yauwa, dan sa ina zuwa kan daga ƙarshe ai ganewa na yi su suka haɗo aljanun ma kamar a jikin shi.
Ba wani akwai abin da aka makala kike jin wannan muryar.
A jikin shi?
Ba wani a jikin shi.
A ina?
An tsuguna nan da aka yi. Za mu fidda aljanu a nan wata rana. Akwai ƙanin abokina da ya shiga shaye-shaye. To kun san shaye-shaye idan ka daɗe baka sha ba, za ka koma kaman za ka haukace, jikinka zai rinƙa rawa, idanunka za su bulluƙo da sauransu. Hajiya ta ce aljanu ne, na ce ba aljanu ba ne, na garan hajiya zai ɓace da abin aka zo mishi ruƙiya, sai ana fesa mai turare a hanci. Za ku kashe shi. Aka zo dai daga baya, na ga malamin nan gadan-gadan zai kashe, wanda ya ce malami ne zai kashe yaron nan. Turaren na da mugun ƙarfi kuma ana fesa mishi, an ɗaura hannun yaro wai an ce ana fidda aljanu. Tun yana yaron nan yana atishawa, yana fidda majina, har majina ta koma da jini-jini. Na sa wa malam duka a unguwar Rimi. Aka kwance yaro, na zauna da shi, yayi na zuba mishi ruwa, ina kallon shi na san ƙwaya ce jikin shi ke buƙata, kuma an tirke shi a gida ya kasa fita. Na kira abokin na ce wane mu tambaye shi wace irin ƙwaya yake sha. Ha, hajiya ta ce, na ce kai ma ɗan ƙauyen ne. In mamanmu tana da jahilcin abin, mu ba mu a zamanin mu ba maganan bini bini abinda bai shafi aljanu ba a yi musu ƙarya. Maka koma gefe maka wane kuma tela ne. Wace irin ƙwaya kake sha? Ya gaya mana sunan ƙwayan. Kun san yadda ya aka tura shi shan ƙwaya? Ina ɗinkin sallah. An tara mishi ɗinkin sallah. Wani ya ce mishi in ka sha wannan ba za ka yi bacci ba. Ile ya sha bai yi baccin ba. Yana ta ansan ɗinki yana ta sha. Sai ya zamana in bai sha ƙwayan ba kuma babu lafiya. Akwai manoma da yawa waɗanda ba sa iya zuwa gona ba su afa ba sai an yi afe-afe. Gaya mana sunan ƙwayan, na ce aje a sayo. Muka zo, guda nawa kake sha? Ya ce guda shida. Na ce a bashi huɗu.
Ba shi huɗu ya sha, ya yi miƙa. Na ce a bashi abinci, aka bashi. Tun da yaron nan ya kwanta ya fara barci wajen misalin azahar, sai washe gari ya farka. Lafiyar shi lau. Na ce kar mu gaya mu hajiya. Muka koma uku, muka koma biyu, muka koma ɗaya, har Allah ya raba shi da ƙwaya. Wasu fa da kuke ganin muna la'antar su, yaudarar su aka yi suka fara shan ƙwayan nan ba da son su ba, ya sa ba su iya fita ba. Wannan gatar da muka nuna mishi shi ya raba shi da wannan abun da taimakon Allah. Ci gaba da.
A nan gurin, masu bibiyanmu da kallonmu, kafin mu wuce wannan gurin, shi wannan magana da mai girma ordinary president ya yi kan cewa abin da ya faru da wannan yaron watan ba aljanu ba ne, wanda har ta yi ƙoƙarin cewa aljanun sun yi magana a tattare da shi, ya nuna mata cewa a'a, wasu 'yan hikimomi ne aka yi, ba aljanun ba ne aka yi magana da shi, wanda har ya ba da misali akan wani cewa irin haka ta faru ake ganin aljanun ne, wanda daga ƙarshe suka fahimci ƙwaya ne dai, har zuwa ƙarshe suka bi hanyar da ya dace wajen magance wannan maganin ƙwaya ɗin. Maganansa a nan haka yana iya faruwa. Sannan kuma magana aljani shi ma gaskiya ne, ana iya samun matsala ta aljanu ɗin, komai zai iya faruwa. To sai dai abin da ya kamata nan a ba mutane shawara shine mutane su yi taka tsantsan. Ba kowane abu ba ne da zaran malaman tsubbu da sauran malaman da suke ƙoƙarin su ci kuɗinku sun ce muku kaza ne, to za ku hau kai ku zauna. Yana da kyau ku samu kyakkyawan natsuwa da bincike cikin kwanciyar hankali wajen fahimtar yanayin aikace-aikacensu da gaskiyan tsare-tsaren irin waɗannan mutane ɗin. Saboda yanzu duniya ta riga ta canza, komai na iya faruwa kuma ƙarairayi sun yawa. Shi maganan aljani, akwai aljani gaskiya ne. Sannan komai zai iya faruwa. Wani lokacin akwai aljanun na gaske, wani lokacin kuma ƙarya ne. Ba zai zamto a ce duka abin da ya shafi al'amari in an ce aljani ɗin ba ne a ce ƙarya ne. A'a, wani zai iya zamowa gaske, wani kuma zai iya zamowa ba gasken ba. Amma dai abin da ya kamata mutane su yi taka tsantsan, saboda gaskiya ana samun ɓarna da yawa. Wani lokacin sai a ce matsala kaza ne ta faru kuma alhali ba itan ba ne. Fatan dai Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye. Shi magana aljani komai zai iya faruwa, za su iya hawa kan mutum ɗin su canza masa yanayi. Wannan ba baƙon abu ba ne. Wannan ba baƙon abu ba ne. Yana daga cikin kuskuren da ake yi, wasu rashin yarda da wannan ɗin yana sa su shiga wani matsala babba wanda yake da alaƙa da hakan. Rashin yarda da hakan kuma ya sa maimakon su biyo hanya da ta dace wajen su magance hakan, sai ga ana ta shan wahala, an ɗauki lokaci ba a samu mafita ba. Shi idan aka ce lamari wai aljani ne ya samu mutum, akwai hanyoyi wanda addinin Musulunci ya yarda da su ingantattu wanda ake bi a magance abun. Ba wai dole lallai sai an bi hanya ta hanyar ƙulumboto da kaucewa hanya ba ne kaɗai wato hanyar magance irin wannan matsala. In fact, abin da muka sani shine hanyoyi wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar na addu'o'i suna nan, suna nan, wanda da kuma hanyoyi da malamai suka fitar wanda aka rawaito daga sahabbai da kuma manyan salihan bayi wanda za a bi wajen a ga an magance irin wannan matsalolin suna nan. Ba wai dole sai ta hanyar ƙulumboto da wasu abubuwa da suka saɓa wa ƙa'ida ba.
Zurfafawa wajen cewa al'amari da ya shafi addu'a ƙarya ne, wani lokaci akan faɗa kuskure. Sannan shi kanshi kuma zamtowa komi in ya same ka ba za ka ce daga Allah ba ne, ba wai yin wani ba ne ko aljani da sauransu. To shi ma ta nan ana iya samun kuskure. Komi al'amari ana son a bi shi a hankali, saboda mafi alkhairin dukkan wani al'amari a tsaya tsaka-tsaki. Kada a zurfafa wajen ƙaryatawa, kada kuma a zurfafa wajen cewa komai in ya faru a ce ai matsala ne ta aljanu. Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. Sai kuma maganar shi na ƙarshe inda yake magana akan asibitoci. Gaskiya asibitoci sun lalace musamman arewa. Akwai asibitoci da yawa wanda daga kan likitocin har izuwa watan kayan aikin asibitocin duka za ka samu fake ne, ba masu kyau ba ne. To yana da kyau mutane su kula su lura. Ba kawai daga ka je asibiti an ce maka za ka yi tsaye ba, za ka saki jiki akan dole kazan ne. A'a, za ka iya aƙalla ka zaga wancan asibitin, in an ce maka kazan ne, can ma an ce maka kazan ne, can ma an ce maka kazan ne, to shi kenan. Sai ka ci gaba da tabbata akan haka ɗin. Saboda ana iya samun matsaloli da yawa yanzu a asibitocin. Za ka iya zuwa can a ce maka kaza ne, ka saki jiki ka je kana ta maganin kaza, ƙarshe ma maimakon ka samu sauƙi sai ƙara wa kanka matsala da rashin lafiya. Sai kuma daga baya a ce a to ai an gano wannan abun da ake zargin kaza ne ba shi ɗin ba ne. To kada dai in cika ku da surutu, mu je zuwa daga bakin wannan baiwa Allah mu ji abin da yake faruwa. Amma kada a manta a danna mana subscribe, a mana share ɗin wannan bidiyo. Mun gode, mu je zuwa.
To a lokacin sai kawai tunani ya faɗo mun cewa ai Idrisa ya ce yana iya wannan abu. Sai na kira shi na ce masa.
Sai kika tuna wannan abin da aka gaya miki.
Eh, da shi min bai ba. Sai ce mishi, Idrisa, ka ga yaro na fa ba shi da lafiya. Sai ce to ba damuwa, akwai rubutun da zai mishi. Yasa na bashi kuɗi, ya faɗa irin rubutu kamar da yawa, kamar ayatul kursi wajen ko miliyan ko mai da yawa da yanda ya faɗe ta. Da ya karɓi kuɗi da yawa a hannuna. Na bashi. To ni dai a taƙaice sai da yaron na ya shekara cif bai koma ma makaranta ba, iya abubuwa.
Ba ayatul kursi ba, ko bismillahir rahmanir rahim aka ce ka rubuta miliyan 1, sai ka kusa shekara kana rubuta. Allah ya gawata malam, ku ne malamai.
Gaskiya ni ma To.
Eh? Ci gaba da bayani.
To yaro yana ta ciwo, yana ta ciwo, har aka kai kusan shekara ɗaya, sannan Allah ya lafa da abin, sai ya koma makaranta can gidan baban shi. To ita kuma lokacin dama duk rashin lafiyar da yake, in bana gida ina gidanta, duk ta san komai abin da yake faruwa. Shine sai muna fira bayan ya koma makaranta, sai take ce min, Aisha, oh Allah ya kawo ciwon Abdul ya yi ƙasa. Na ce i wallahi. Sai take ce min na yi sa'a mai magani, wane ne ya masa magani? To lokacin daman shi Idrisa bayan yana ta karɓar kuɗi a wajena, a yi kaza a yi kaza, sai ya haɗa ni da Malam Lawan a Zaria. Sai ya ce min ai akwai wani Malam Lawan, shi Malam Lawan a kasuwa ko yake ne, amma yanzu bai san ma inda za a same shi ba. Irin yana zuwa kasuwar ƙauye.
A labarin da ake bamu na 'yan 419 na 'yan damfara, an yi transfer ɗinki kenan.
Haka exactly abin da ya faru kenan.
Ci gaba da bayani.
Yawwa, sai ya transfer ɗina wajen Malam Lawan. Nan ma Malam Lawan ya ɗora ya ta abin da suke suka haɗa baki suna ta karɓar kuɗi, ni ba shi sun san juna. Daga nan ni dai da na sai da ta tambaye ni a lokacin, sai na ji gaba na ya faɗi, saboda abin da yake faruwa akwai wasu masu magani da suka zo, ashe haɗa baki suka yi. Ita yaronta ne ba shi da lafiya, ana ta ƙoƙarin mishi magani tun shekara da shekaru. Da suka zo aka kira su, irin ta yadda da su haka, da aka ba su kuɗi suka tafi rabawa, sai suka je suka raba kuɗin ba daidai ba, aka cuci wata a ciki. Sai waccan ta zagayo ta zo ta tona asiri ta ce ga abin da ya faru. To a lokacin har da jakadiyar ta gaba ɗaya.
Allah ka haɗa maƙiyan mu faɗa.
Amin. Sai da ta haɗa su sai ta kai su SAS. Ni na ga hadda.
Wato su 'yan damfara iskancinsu babu yadda baya kasancewa, kuma 'yan damfara haka suke. Idan wannan ya cuce ka, ya cuce ka, ya cuce ka, gudun kada liƙi ya ɓalle, to sai ya san wani hikimomi da zai yi ya nuna maka cewa yanzu ya kai wani mataki kaza, akwai wane kaza wanda shi kuma zai ɗora. Daga ƙarshe dai sai yadda zai yi ya zame jikinsa sai ya tura ka wancan.
To kafin ka ankare nan ka riga ka yi wani hidima mai yawa, can ma sai ya jona ka da wancan ka ci gaba da wata hidimar. To sai ka ga in baka ankara ba, can an ja kuɗinka da yawa, sannan nan ma an ɗora wannan irin cutan. To a haka a haka kafin ka ankare sai dai ka tsinci kanka ka kai wani mataki da komai naka ya riga ya ƙare, sun gama kai, watan sun gama kassara ka. Allah ya kiyaye mu daga sharrin 'yan damfara. Allah ya mana maganin su, mu je zuwa.
Ɗaya da ta haɗa su sai ta kai su SAS. Ni na ga hadda duka ma aka dinga musu lokacin. Bayan nan kuma akwai kes ɗin ɗan ƴan uwata shi ma da ya magana ƙofofi ta haɗa su, nan ma ta ebo 'yan sanda aka tafi da shi. To Ita Hajiya.
Ita wa? Hajiya matar mai martaba sarkin
Yawwa, eh, saboda ita irin tana da zafi in abin cuta ya zo gaskiya tana ɗaukan mataki sosai.
Ba munafaka bace shi yasa.
Yawwa, haka, eh, tana ɗaukan mataki. To ni kuma lokacin da ta ce na haɗa ta da su sai gaba na ya faɗi, saboda ba a jima da magana wancan masu magani ba na ga dai abin da ya faru. Kullum in na shiga gidan sai ta yi magana sai na zille na
Ita ta nemi ki haɗa su ki haɗa ta da su?
Ita ta nemi na haɗa Eh, ta ce na kira mata na haɗa ta da su.
Ki dai tuna dai.
Wallahi azum haka akai.
Ita ta ce?
Ita ta ce eh.
Wa ya gaya mata sunayensu? Wa ya bata labarinsu?
Ai yaron ne da ta ga ya warke baya nan ya koma gida, sai ta ce min Abdul ya ji sauƙi, na ce mata eh. Sai take cewa suwaye suka yi masa magani, na ce wani Idrisa ne ya haɗa ni da Malam Lawan a Zaria. Sai take cewa to in kira mata Malam Lawan din ya zo. Ni kuma da ta min maganar sai na kina mai da hankali saboda ina jin tsoro kada a zo a samu matsala, saboda na ga abin da ya faru daga a baya.
Ba sai ki ce da kin faɗa mata cewa yan damfara ne ba.
Ai ka san tana da kwarjini, ni ba zan iya, ai ban san yan damfara ba ne lokacin sa.
Ko baki gane ba?
Ban sani ba, eh. Ban sani ba, suna kan cutata ne lokacin.
To, ci gaba da bayani. Dawa dawa kenan?
Da Idrisa da Malam Lawan da kuma can a wajen Birnin Kudu wani shi tsoho ne masu kaɗa ni da shi, shi ma again.
Oh.
Wani Malam Sula Baushe sunan shi, wajen Bugidan, ƙauyen Bugidan.
Oh Allah. Ci gaba da bayani.
To shi kenan, ni dai daga ƙarshe dai da ta matsanta mun sai na kira babban yaron ta Sani, na ce mishi kaga abin da yake faruwa, tana ta so in haɗa ta da masu magani, ni kuma ina jin tsoro. Sai ya ce ba komai. To kuma a yayin sauƙi akwai inda nake shiri da su, dan ma na shawarce su suka ce ba damuwa. Shikenan na kira ma na ga Idris, aka kira Malam Lawan ya zo Kano, na same shi, na zo na ɗauko mota na ɗauke shi a Zurat da ya sauka. Na kai shi ya ci abinci, muka tafi gidanta. Da muka je gidanta suka gaisa cikin mutunci da yaron ta Shehi da Sani duk suna wajen. Na ba su waje, yaran nata ma suka ba su waje suka tattauna. Bayan sun gama sai ta ɗauki lambar wayarta sai ta ba wa shi Malam Lawan akan za su ci gaba da magana.
Daga nan dai suka damfare ta. Nawa suka damfare ta?
A'a, daga nan aka samu access da lambar wayarta da aka ba wa Anas.
Na'am. Anas wane?
Anas Magu.
To.
To da suka
Me ya kawo Anas Magu kusa da ita?
Su wayannan su Idrisa ne suka san shi, ya zo bakunta Kano, Hotoro ya zo. Gidan su wani yaro Sadiq.
Su suka zo da shi Anas Magu kenan.
Ya gudo daga can garin su ba.
Na'am.
To shikenan da ta ba su namba waya suka yi sallama ta tafi, sai suka ci gaba da mu'amala ta waya. Ana ta haka lokacin sai wani ɗan yata ya zo gidanmu. Da ya zo gidanmu sai yake ce min ai ya ga mota ta a hannun Cosmos. Sai na ce masa eh, ni na ara masa saboda iyalansa ya ce za su je unguwa.
Kika ara ko dai kika ba da?
Cewa yana ara masa saboda matan shi biyu da 'ya'ya, yana so zai kai su unguwa, sai na ba shi aro. To da ya je sai yake cewa wai ya sayi mota ne.
To ci gaba.
Shi kuma ɗan yata ya san mota ta ce, shine sai zo yana fira, amma lokacin ya daɗe ma da dawo da motar, irin da ya fira ce ta kawo hakan. To daman kafin a kai ga haka, wata rana matar shi ta haihu, na je gidan shi barka. Muna cikin fira sai ya ce min yawa Aisha, tun da kin zo wannan yarinya kin ga da ni da ita duki da humai ne. Bari na kira Anas zai, saboda shi ma'aikaci ne a MTN, layin ta yana da damuwa ba ta iya transfer. Ya ce akwai lambobin da zai koya mata ta dinga yi, bari ku yi magana da shi. Sai na ce masa to, ni a lokacin ban san ma waye Anas ba. Sai daga waya ya ce Anas ga Aisha, ga ya mata ga takarda da biyu za ta rubuta. Sai ya ce masa to. Sai ya gaya min wasu lambobi lambobi, sai na rubuta na ba su a takarda. A zuwan za su sun Anas ya koya musu abun waya MTN wayanda za ta dinga amfani da layinta. Shikenan da na ba su, Na zo bayan na tafi, shine daga baya ɗanyata da ya zo gidanmu sai yake ce min ai ya ga motata. Sai na ce masa an yi haka. Sai ya ce min kuma ya samu labari samarin Hotoro gaba ɗayansu ana ta kuskus cewa ana ta tura, Idrisa ya karɓi aron account ɗin mutane wajen ko huɗu ne ko uku ne, ana ta tura kuɗi daga gidan sarki, ya ce wai matar yake wa aiki. Sai na ji gabana ya faɗi. Ne shu na ce to ban sani ba ko sun ci gaba da mu'amala haka. Sai kuma ya sa da ƙarshe kawai sai ce min yayi, kin san ko yan fuwan nan ne da shi da wani malam Lawan da wani na Birnin Kudu bakin su ɗaya.
Wallahi faɗa miki haka?
Shi ɗan yata ne, sunan shi Kawu, a Hotoro yake, unguwar su ne da su Idrisa. Da ya gaya min haka sai na ji gabana ya yanke ya faɗi. Na ce yan fuwan nan kuma? Sai ya ce i. Sai na tuna shekara 2 da kusan rabi da na ina wahala suna karɓar kuɗi a hannuna. Kawai ƙarfin hali na yi sai na daure zuciyata, irin na dai nuna mishi na firgita. Sai ya ce me? Sai na ce ba komai. Shikenan da na daure a lokacin dama akwai ɗan kawuna ya yi accident a bike, zan zo nan garin na duba shi. Shikenan na taho Abuja, abin duk yana damuna. Akwai wata sunanta Hauwa, Hauwa Ciroma, lokacin ita ma muna mu'amala gaba ɗaya da ita a gidan sarki. Sosai suka zo wajena muna fira da ita da wani Hamza Madaki. To Hamza Madakin bayan ita ta tafi muna tafiya da Hamza, sai ya ga wani iri, sai ya ce Aisha lafiya? Sai na ce mishi Hamza akwai matsala. Sai ya ce menene? Sai na ce mishi kaji kaji abin da ya faru. Ni na samu labari ɗanya ta ce mun wasu masu magani yan fuwan nan ne, dan wai abokanan sama abokanan yan unguwarsu suna cewa ana ba su kuɗi daga gidan sarki. Ya karɓa akan ɗin mutane yana ta saka kuɗi. Sai ya ce, na ce mishi kuma ni kaga ina tsoron gwaggo, ni yanzu ba za ta fuskance ni ba idan na je na gaya mata ga abin da labarin da na samu.
Ba za ta fahimce ki ba ko
Ba ta fahimce ni ba, eh. Saboda tana da zafi sosai gaskiya. Sai Hamza ma ya shiru sai ce min Aisha ni ba na shiri sosai da ita, ban san ta ina za mu fara ba. Sai abu dai ya zama min ban san ma ya zan yi ba. To a lokacin ina Abujan nan sai na ga wata namba ta kira ni. Sai na ɗaga waya, sai aka ce Hajiya ina gajiya? Na ce ba gajiya, muka gaisa. Sai na ce wane ne? Sai ya ce ni ne Anas. Na ce wani Anas? Ya ce abokin Sadiq. Dan a lokacin shi Sadiq din idan na shiga unguwarsu yakan ce mu Hajiya ban ci abinci ban dan bashi kuɗi, saboda shi ma maman shi bata gidan, ni kuma na san irin zafin wannan matsalar saboda yara na. Shikenan sai Anas din yake ce mun dan Allah Hajiya ina son na ganki. Sai na ce mishi me ya faru? Sai ya ce mun wallahi kawai so nake na ganki ke dai. Sai na ce wallahi shi Anas Magu. Sai na ce mishi kaga ni ba na gari ma, sai dai ko idan na da. Sai ce to ba damuwa in na da mishi magana. Bayan na koma Kano da kamar kwana 3 sai na je Kwanar Sabo, dama a nan area gidan yata take. Sai na mishi waya, daman lokacin ya ce ya bar gidan su Sadiq ya koma wani gida. Sai ya fito daga wani lungu can bayan police station. Ya zo ya same ni ina cikin mota muka gaisa. Sai ya ce Hajiya dan Allah taimako nake nema, wallahi kin san babana saboda yana so na koma makaranta naki, na gwammace na dinga aiki na MTN da NGO, ya sa duk an kulle min account Shi Anas Magu.
Shiwa?
Sai ya ce min bashi da kuɗi, dan Allah in taimaka masa da kuɗi zai ci abinci. Sai na ce mishi wallahi tallahi Anas ina cikin masifa, ashe wa'annan su Idrisa nan yan layin ku yan fi wannan ne. Sai ya ce haba dai. Na ce wallahi kuwa, na ce na samu labari ga abin da yake faruwa. Shikenan sai ya ce amma jiya na tausaya miki, yanzu in ba za ki damu ba ni zan yi ƙoƙari a kama su. Akwai abokanai na SS a Maiduguri da muke lokacin ina aikin MTN dama, to kuma in sun kawo su SS ne, idan aka kama kidnappers suna kawo min sun na yi musu tracking.
SSS.
Eh, SSS.
Su rasa wanda za
Ta yi ma'aikacin MTN ne shi, ko da aka hira da shi a arewa haka ya ce.
Mahaukacin MTN ko SSS ne za su ɗauki aiki su ba civilian a waje, wai shi ma'aikacin SSS.
A'a, ya ce ma'aikacin MTN ne, ban san ni yadda ne abin yake ba.
Wai MTN?
Eh, wai ma'aikacin, wai shi yana aiki da MTN.
Babu.
To sai nuna da yana da alaƙa da SS ɗin. Sai ce min zai musu waya, idan zai musu waya sai su zo sai su shirya yadda za a yi a kama su Cosmos. Sai na ce mishi to ba damuwa.
Sai ce kuma abin da nake so, kin ga yanzu na ga hankalinki a tashe yake. Idan kina da kuɗi ki saya mun phone, ki saya mun waya Samsung, ya faɗi wata model, da kuma kwamfuta. Ni kin ga yanzu saboda na bar duk kayana a Maiduguri, wannan aikin na NGO ya tsaya saboda international NGOs yake aiki.
In ji shi.
In ji shi.
In ji wa?
In ji Anas Magu. Saboda yana aiki da
Saura miki minti 2 ki gama magana.
Okay sir. Saboda yana aiki da international NGOs, idan na sayi kwamfuta da wani waya suka ci gaba da abin nan, zai taimaka ya samo kuɗi sai a maida mata. Sai ce to ni ai ban san ma nawa suka iba kuma ban san ta ina za a maida ba. Yace ke dai wuyarta a samu kuɗin. Na ce mishi to ba damuwa. Shikenan na ce mishi Anas ba ni da kuɗi, ni ba sai ya za a ba. Sai na tuna akwai wani a Beirut wat Bashar sunan shi. Sai na ce to ai na san Bashar, ina sayan waya a wajen shi kuma na san zai iya bani, bari ne mishi waya in baka nan bashi ka je ka karɓa. Sai ya ce min to. Na bashi namba ya tafi Beirut, Bashar ya bashi, ya zaɓi wayar da yake so, ya ɗau kwamfuta. Su kuma wayannan abokanai nasa da suka zo, ashe abokanansa ne. Sai ya ce sai su bashi da inda zai sauke su. Sai na ce to nan ma akwai wanda na sani Ibrahim, muna ce mishi Ibrahim Turaki a gidan sarki, saboda suna yawan ajiye baki a Tahir. Na ce bari in wa Ibrahim yi min tunda suna da ɗaki na alfarma.
Ya miki alfarma.
Yawwa.
Saura minti 1.
Eh, sai Ibrahim na kira Ibrahim na ce da Allah ina son ɗaki na kwana 2. Sai Ibrahim ya yi min hanya aka samu ɗaki. Sai na ce to ga ɗaki. To a yanzu haka ina da bidiyo ɗin abokin shi da ya fito ya tabbatar a lokacin da aka yi rigima a August, ya tabbatar da duniya cewa su ne wanda ya yi amfani da su a lokacin da ya ce min SS ne.
Waye abokin nashi?
Sunansa Sobele.
So
Sobele, shugaba TV a wai Sobele.
Sobele. Na'am. Ya ce su ne amfani da su.
Ya ce suna tare, Suna tare da Anas, kuma swapping layin mata aka yi daga yan kwanan da suka gama ɗiban kuɗinta, sai su kuma Anas ya swapping.
To shi kenan. Ya labarin kenan?
A'a, da akwai da yawa. Sai dai ko gobe ko?
A'a, ba wani gobe, yau za mu karkara maganan nan.
Ba gobe. Ai ban je ƙarshe ba za a gane.
To, kafin ta ci gaba, wani al'amari dai bai daɗi ba. Najeriya, Allah ya gyara mana ƙasarmu. Allah ya gyara mana yankinmu na arewa. Allah ya gyara mu baki ɗaya. Fitintunun da suke damun mu, Allah ya yaye mana. Cin amana da rashin gaskiya da almundahana ya yi yawa a cikin mutane. Ba kunya ba tsoron Allah, ga tsaurin ido. Za a aikata abu, a yi mursisi kuma kamar ba a yi ba. To yanzu dai a labarin da take bayarwa kuna ji ga ta yadda har ta haɗu da shi Anas Magu Fansto. Tun daga bata san shi ba har zuwa ya san yadda ya yi, ya samu haɗuwa da ita, har kuma ya zamto ta san shi, har kuma ga shi ya shiga jikinta ta yadda yake ƙoƙarin haɗa alaƙa da ita. Duk da dai mutane suna nan da ra'ayoyinsu daban-daban a kan yadda suka haɗu ɗin da Anas Magu ɗin, wanda wasu suna ta surutai akan cewa ita ta siya mai kwamfuta da waye-waye na wannan aikin, gashi kuma ta tabbatar ita ɗin ne. To amma su yadda suke ƙoƙarin fassara abun, wai ta yi hakan ne sun haɗa kai ne don a yi wannan damfara, wanda kuma abun ba haka yake ba. Shi al'amari irin wannan idan ba bincike ba ne ya tabbatar, bincike wanda yake daga hukuma ya tabbatar da rashin gaskiyanta, to baka isa abun ka haɗa mata zafi biyu ba. Ga an cuce ta, an damfare ta, kuma kai kuma ka zo ka kawo wani zargi naka kuma ka hau kan shi ka zauna. To wannan dai abun da muka ji daga bakinta kenan. Duk da idan kun biyo mu cikin wannan bidiyo har ila yau, akwai ra'ayoyi da za mu ci gaba da kawo muku na mutane da za ku ji wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To amma sai mu sa hankalinmu da basira da Allah ya mana, mu tantance ƙarya da gaskiya, mu kuma ci gaba da addu'an Allah ya bayyanar da gaskiya duk inda take, Allah kuma ya maganin Wato makirci da zalunci a duk inda yake. Allah ka taimake mu ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ka ba mu ikon aikata aiki mai kyau. Mu je zuwa.
Anas ya so mai mun wasa da hankali, sai ce wai sai kuma an siyo wai wata abu software. Na ce me software? Yasa dai na dinga karɓo kuɗi ina bashi. Shikenan daga ƙarshe kuma da na ga hankali na ma ya tashi, lokaci yana ƙuya, komai zai iya faruwa, sai na sami wani Kabiru nake masa labari, sai ya ce yana da aboki soja. Ya je ya kai ni wajen wannan soja, shine sai suka haɗa akan za a je a ɗauki su Cosmos ɗin a kama su. Ni kuma a lokacin abin da zai sa ban kai hukuma ba duk.
Wato magana ta gaskiya, abin da su mutane ba su sani ba shine su fa 'yan damfara idan suka riga suka saka a gaba, to wallahi idan ba Allah ne ya ƙwace ka da wuri ba, kafin ka ankare ka dawo hayyacinka, wallahi sai ka yi wujiga wujiga. Duk abin da Allah ya mallaka maka na arziki naka na ƙashin kanka, kai ba ma naka kaɗai ba, idan akwai wani wato dukiya na wani wanda kake da access da abun, to wallahi komai sai ya lalace ya ƙare ya dawo hannunsu. 'Yan damfara ba abin da ba sa yi, bayan hikimomi da dabarbaru irin nasu na damfaran wanda ake kiran shi da damfara ɗin. Sannan suna hawa kan mutane da addu'o'i da komai da komai da ma tsafe-tsafe da komai da komai, duk wanda za su yi su ga dai sun ga bayan mutum sun kai shi ƙasa. Wannan ba sabon abu ba ne. 'Yan damfara ba abin da ba sa yi, kuma ba za ka taɓa gane wato damfarar naka suke ba in ba Allah ne ya ƙwace ka ba, sai an kai matakin da komi ya riga ya gama ƙarewa. Allah ka raba mu da sharrin 'yan damfara. Allah ka mana maganin su. Mu je zuwa saurara.
A lokacin abin da zai sa ban kai hukuma ba, duk hankalinsu ya koma kan zaɓe. Kuma idan na je na gaya hukuma, za dole asiri ba zai ba sai ta ji, ni kuma tsoro nake ta ji. Shikenan bayan na gaya wa wannan soja, cikin kwana ɗaya biyu sai ita ta je za ta yi siyayya. Da ta je za ta yi siyayya sai aka ce mata ai ba kuɗi account. Ashe account ɗin ma ba nata ba ne, na ɗanta ne. Da aka ce ba kuɗi account sai mamaki, sai aka soma yin bincike. To account ɗin a First Bank ne. Da aka soma yin bincike sai aka kira Anas a waya, aka ce mishi ya aka ga kuɗi a cikin account ɗinsa. Sai ce wai Aisha ce ta sai turare. Aka ce wace Wai ni wai turare na siya a wajen shi, shi dan Maiduguri ne.
Wace Aisha?
Shikenan sai aka zo aka mata bayani, ai an ce Aisha ce, aka kwatanta ni. Sai dan mata mu'amala gaskiya makusanci Aisha sai ni. Ita kuma sai ta haɗa dabara, ta kira ni ta ce, "Aisha, kina ina?" Sai na ce mata ina gida. Sai ta ce na zo na ɗauki abinci daga gidan Isiyaka Rabi'u, za a kai wa mutane masauki, sun zo daga Senegal. Sai na ce mata to. Ta aiko yaronta muka tafi, da ni da yayata da wata 'yar gidan wannan ɗan masanin Kano, Rabi. Da muka tafi mun shiga mota muka je cikin gidan Isiyaka Rabi'u, ina cikin gidan kenan sai shehi ya fita daga gaban motar, sai shi ɗan sanda sai ya shigo gaban motata, sai ya nuna min ID card. Sai na ce lafiya? Sai ya ce min lafiya lau, akwai wanda muke nema amma ba za mu same shi ba, dole sai ta kanki, amma ya kamata duk abin da ke sani ki mana bayani. Sai ya ce mishi insha Allah. Muka shiga ofis ɗin Goron Dutse, muka shiga cikin ofis ɗin DCO, aka zazzauna. Suka ce dan Allah dan Annabi waye Anas? Na kwashe gaba ɗaya na gaya musu, na ce ni na san shi dalilin su Idrisa Cosmos, su kuma masu magani ne. Sannan kuma su Idrisa sun haɗa ni da Malam Lawan, ni kuma Malam Lawan na kawo mata shi a matsayin mai magani, ta ɗau namba waya ta bashi. Shikenan sai da nake bayanin na ce Cosmos, sai shi DCO ya ce ai ya san shi, yana ɗinkin hula a hoto, shi yake ɗinka masa hula. Sai na ce tabbas shi ne. Sai ya buga mishi waya ya ce ya zo zai bashi hula. Da ya zo sai ya riƙe shi. Da ya riƙe shi nan ma duk ya faɗi komai, aka je aka ɗauko Malam Lawan washe gari. Sannan suka tafi Birnin Kudu ɗaukar shi wancan tsoho. Dama a lokacin da suka haɗa ni da na Birnin Kudin, sai suna ta ƙoƙarin su daɗa karɓar kuɗi a ya ce ba kuɗi, sai suka ce ai na Birnin Kudin yana ba da aron kuɗi, su ara min miliyan 1 saboda na ci gaba da jari na da suka da kuɗi na ya lallace. Shi na Birnin Kudin sai suka ara min miliyan 1 a lokacin, a can baya kenan. Suka je suka ɗauko wannan tsohon, ashe duk bakin su ɗaya.
Suka ara miki miliyan 1?
Eh.
Waɗanda ke damfaran ki ara miki miliyan 1?
Eh, da aka zo cewa suka yi sun yi haka ne wai dan a gani da kuɗi a ce na ci kuɗin matar sarki ne ma.
Aisha.
Na'am.
Saura minti 1.
Domin labarin nan naki kawai.
Sai dai gobe sa.
A'a, ba Hajiya, ba ma labarin da ka samu.
Yau? To mu ci gaba.
Jiya da daddare jami'in hulɗa da al'umma na jihar Kano Na 'yan sanda, Abdullahi Haruna Kiyawa ya kira ni.
na 'yan sanda.
Aisha ta je ta same shi akan wannan korafin da ta kawo a wani lokaci da ya wuce a baya, wanda shi kanshi ba zai iya tuna lokacin ba, amma ta zo ta same shi da korafin inda ta faɗa mai da abin da ya faru. Bayan ya yi bincike, binciken shi ya nuna mishi cewa ita tana aiki ne a bankin Taj Bank a da.
Taj Bank ya da.
A Sterling ne aiki, amma na bar aiki tun shekara 3 baya kafin a yi wannan rigima.
To,
Ya dai tabbatar min da cewa ma'aikaciya. Sannan sai ya faɗa min cewa wannan korafin da yake da ta kawo, bayan ya ga wani ɗan ƙaramin bidiyo wanda ka sa suka gabatar da kansu, shi ne ya sa ya tuna da cewa ta zo ta same shi da korafin. Kuma a korafin, a binciken da ya yi, ya tabbatar mashi da cewa da Anas Magu da sauran wa'inda yake tare da su da ita Aisha su suka haɗu kai suka damfari ita
matar sarkin Kano.
Marigayi. Na'am. Sannan kuma wannan kwamfuta da ta siya da waya da ta siyan ma Anas Magu ta aje shi a hotel, ta san cewa ɗan damfara ne shi. Don bayan ta je ta samu shi jami'in hulɗa da al'umma na rundunar 'yan sanda, wato Abdullahi Haruna Kiyawa, ta yi mai wannan bayanin da ya ke tambayoyi a gare ta, an ɗauke su hoto a cikin ofishin shi.
Suna tsaye da ita.
Suna tsaye da ita. Da ta tashi sai ta je ta yi posting a shafukan sada zumunta na social media, sai ta ce alhamdulillah za a kwatan min haƙƙina. Bayan shi Anas Magu da kuma sauran mukarraban shi sun ga wannan posting ɗin da ita da jami'in al'umma mai hulɗa da al'umma na rundunar 'yan sanda ta yi posting, sai suka tsorata. Hakan ya sa wasu daga cikin wa'innan da suke tare da Anas Magu suka je suka same ta, suka zauna da ita akan cewa za su dinga bata naira, sun bata 300,000. Sannan suka yi mata alkawarin cewa duk ƙarshen wata za su dinga bata naira 100,000. Duk ƙarshen wata za su dinga bata naira 100,000 har a gama biyan ta wa'innan.
An yi haka?
Eh, akwai, amma ina da bayani, ba haka abin ya kasance ba.
Sannan bayan shi ya ga wannan hoton bai ce komai ba, ita ta kira shi a waya sai ta gaya mashi cewa sun yi sulhu da wa'innan mutanen, saboda haka ya bar magana.
Ya bar magana.
Eh.
An yi haka?
Ba haka abin ya kasance ba lokacin da suka zo.
Jira.
Na'am.
Tunda ga wayannan tuhumar da muke da tuhuma ne ko tuhumomi?
Tuhumomi.
Tuhumomi. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya gobe in Allah ya kai rai.
Allah ya kai mu.
Saboda karya mu shiga haƙƙinki. Allah ya kama mu da laifin zalunci.
Gaskiya ne wannan.
Yanzu ga tuhumar da aka yi miki, wanda shi kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ya faɗi. Dole ne a baki dama ki yi bayani, ki wanke kanki inda hali.
Tabbas. Haka yake. Gaskiya ne.
Jama'a, haka yayi? An yi adalci? In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Na gode sosai da na ji wannan kalaman naka, saboda shine zai bada damar da komai zai fita.
To, Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya.
Na gode, Allah saka maka da alkhairi. Amin.
Sai goben Allah.
A wannan kenan. Kafin mu ƙarƙare shirin da ku masu bibiyanmu da sauraronmu, wannan magana na ƙarshe da aka kawo, wanda kafin mu je ci gaban wannan bayani inda aka tsaya, bara mu ji daga bakin Aminu J Town, wanda shi yana daga cikin wanda aka yi wannan kes ɗin da shi, wanda a yadda yake kirari ya san ciki da wajen wannan kes ɗin. Za mu ji ra'ayin shi da abin da ya faɗa kan kes ɗin, sannan kuma za mu kawo wasu daga cikin ra'ayoyi na mutane a game da wannan kes ɗin. Amma dai daga ƙarshe abin da ya kamata mutane su gane shine duk inda aka kai aka dawo, wannan zarge-zarge da aka daɗe ana yi akan Anas Magu Fansto, to akwai alamun gaskiya kashi 99 In ma ba mu kai shi ɗarin ba na cewa Anas Magu Fansu to lallai ɗan damfara ne. Mutum ne wanda yake damfarar mutane kuma yake yaudarar mutane, yake cutar mutane. Idan mai shiryuwa ne, Allah ya shirye shi, idan kuma ba mai shiryuwa ba ne, Allah ya mana maganinsa. Ba ma shi kaɗai ba, duk wani azzalumi Allah ya mana maganinsa. Domin Anas Magu Fansu to kafin a kawo wannan ƙadamin da ake ciki, mutane da dama sun fito sun yi ƙorafi a kan shi na zalunci da cuta da yi da alaƙa da ya haɗa shi da su. Amma kada in cika ku da surutu, bara mu ji abin da Aminu J Town zai faɗa. In ya so kuma sai mu zo mu yi ɗauraya akan abin da ake ciki. Mun gode, mu je zuwa.
Wannan case ɗin. Gaskiya jama'a, ina da abun faɗa akan wannan case ɗin Anas Magu da wannan mata Aisha, saboda ina da masaniyan wasu abubuwa da yawa da ya shafi wannan case ɗin.
Na kawo ƙorafi akan wani Anas Magu Fansto wanda suka haɗa baki da wasu 'yan 419 suka damfari matar Sarki Ado Bayero.
Anas
Magu.
Mutum na biyu shine Anas M ta wannan Aisha da take magana cewa Anas Magu ya damfare ta. Mutum na biyu shine Anas M Shadda, wanda na ɗauke shi a Kaduna ya raka na har Kano saboda mu je mu zanta da ni da wannan matar. Wannan ta gefen Anas M Shadda ita ce wannan mata Aisha ta kai karan Anas Magu. Gana a cikin hoton nan. Hoton ƙarshe da bai fito ɗin nan ba yanke ɗanta ne na cikinta. Wannan mutumin da yake kusa da ɗanta, ta ce mana babban ɗan sanda ne, daga baya ta ce mana babban soja ne kuma ɗan uwanta ne, ta kawo shi ne saboda ya tsaya mata akan kes ɗin. Wannan da yake jikin hoton nan na gefen shi kuma akarami ne, abokina ne da muka tafi tare, ga kuma ɗan baban Gawuna, duka a gaban su aka yi. Dalilin da yasa na ce muku ina da masaniya akan wannan kes ɗin kenan. Aisha, ina so ki gane wasu abubuwa. Kafin na fara buɗe maganganun da mutane za su fahimta, na yi wannan ne don ku gane cewa ina da masaniya akan kes ɗin nan. Ban yi niyan kuma in zo social media in yi ba. Saboda tsawon wata 4 ina ganin zuwa 5 idan ban manta ba da zuwan mu Kano saboda mu kashe wannan wutan kes ɗin, kusan mu muka kawo ƙarshen wannan kes ɗin da aka ga kin daina fitowa kina bidiyo a social media. A lokacin saboda mun yi don Allah ne ba don mu burge wani ba, shi yasa duk duniya babu wanda ya san da cewa mun je mun kashe wannan wutan kuma muka dawo. Alhamdulillah mun ɗauka magana ta wuce, sai muka ga sabon bidiyo a Barkata Family da sunan kin kai ƙaran Anas Magu. Shi yasa abin ya ɓata mana rai, muka ce mu ma za mu fito mu magana. Maganar da zan fito in yi akan kisin nan ba zan yi dan kara Anas Magu ba ne, ba kuma zan yi dan kara Aisha ba ne, zan faɗa abin da na sani ne, in faɗi ta gefen da mu Aisha baki mana adalci ba. Aisha, kar ki manta da cewa idan aka ce za a zurfafa a cikin wannan kisin ke ma kina ciki. Barin highlighting ɗin mutane kafin ku saurare ni a bidiyo na gaba. Anas Magu da gaske yayi Yahuda, ba ƙarya ba ne. Amma ba ku sani laptop ɗin da yayi Yahuda shi wannan mata ta siya mai da sunan Anas ya ce mata wai in ji ta baki da baki a gaban duka al'umman da ke jikin hoton nan ta gaya mana. Anas Magu ya ce mata ta siya mai laptop da waya zai kwaso mata kuɗin wani kare a social media. Kuɗin a intanet yake, wani kare ne aka mutu aka bar mai ɗumbin biliyoyin kuɗi wai na gado. Uban karen ne ya mutu wai ya bar mai kuɗi. Sai Anas ya ta siya mai laptop zai kwaso mata wannan kuɗin su raba. Ku fahimci wannan. Laptop ɗin da take maganan Anas Magu ɗan damfara ne, ita ta siya mai laptop ɗin yake damfaran da shi. In fa damfaran ma yake, ita ta gaya mana da bakinta, mun san wannan. Na biyu, na je na ce a matsayinki na uwa kina da yara, bai kamata a ganki a social media kina faɗan maganganu ko da an zalunce ki, wasu su zage ki, wasu su ce miki karu, wasu su ce miki kaza, wasu su ce me yasa lokacin kina da miji kuma kina mu'amala da kattun banza a waje. Duka ba mutuncin ki ba ne, ba girman ki ba ne, zalunta mun san an zalunce ki matsayin ki na mace jaruma uwa, ki janye maganan nan kar a dinga kaza. Amma saboda kin yadda zaki janye, tunda ni na roki alfarma kin yadda, ga naira 300,000 zan baki kyauta, duk wata zan dinga baki kyautan naira 100,000 har ya makin na baki miliyan 1 saboda haƙurin da kika yi. Baki da gado na, ke ba uwata bace, ke ba ubana ba, ba bashi ni ke bi na ba. Na baki wannan kuɗi ne saboda kin ce min zaki haƙura. Tunda baki haƙura ba ki sani sai kin dawo min da kuɗi na da na baki, na rantse da Allah in kanki na ci da wuta na fiki kafirci, wallahi sai kin dawo min da kuɗi na farko. Na biyu, kai jama'a ina da maganganu, wannan matan ita ba mata da gaskiya, idan aka tsananta da bincike ake kina ciki wallahi. Saboda ke kika siya wa Anas Magu kwamfutan da yake damfaran da shi, saboda sun zaga ki. Matan sarkin Anas sun santa ne, uban wa ya haɗa ta da Anas, ke kika haɗa ta aka zalunce ta. Wa ya kamata su kama ke? Muna da abun faɗa da yawa, ba abin da ban sani ba jama'a kan wannan kes ɗin. Kuma za mu tsaya za a yi, ba kuma don mu kara Anas ba. Shine wannan gaskiyar magana. Ina da abun faɗa, amma ki sani za ki ga bidiyo na tun jiya nake kiran ki, kin tsaya mun yi waya da kika fara jin ina miki magana, mun yi magana minti 4 da ke kika kashe waya. Har yanzu na kira ki baki dagawa. Wallahi sai kin biyan 300,000 na da na baki akan ki haƙura ki yafe wa Anas a bar maganan ya wuce, mun yadda an zalunce ki.
Tunda kin kawo abin media baki hakura ba, wallahi sai kin biya ni kuɗi na. Na rantse da Allah, ko kanki na ci da wuta, na fiki iskanci. Wannan shine.
To, kun dai ji, wannan shine abin da wato shi Aminu J Town ya faɗa dangane da wannan kes ɗin, wanda kusan duk maganganun da ya yi, idan kun biyo mu a cikin wannan bidiyo tun daga farko har zuwa nan, kun ji yadda ta feɗe bayanan gabaki ɗaya. Kusan duk ta fito da abubuwan da ya faffaɗa a cikin wannan, ga ta yadda aka yi, ga ta yadda aka, ga ta yadda aka yi. Amma ba za mu gane gaskiyar menene ke faruwa ba sai mun ci gaba da bibiyan al'amarin zuwa ƙarshe, ta nan za mu gane me asalin abin da ke faruwa. A kafin mu ƙarƙare, ku saurara ga wasu ra'ayoyi kamar haka, mu je zuwa.
President Ahmad. Ka rufe mana baki, Anas Magu, macucin banza, macucin wofi. Anas Magu, ka kira ruwa. Idan kana zaluntar mutane, kana damfarar mutane, ana barin ka. Wannan karan fa kashinka ya bushe, tunda har ka taɓo zaki mai gida Ordinary President Ahmad Isa. Al'umma, ku yi sharing ɗin bidiyon nan, ku yi reposting ɗin bidiyon nan domin ya je kunnin Anas Magu da wani azzalimi Bello ɗan Nijar wanda ya ci amanar mai gida Ordinary President Ahmad Isa. Al'umma, mu fara sauraron wannan bidiyon da ku.
Duk wanda ya ga mun Bello, to ya riƙe mun shi kafin in zo. Duk wanda ya ga mun Anas Magu, ya riƙe mun shi kafin in zo. Ku tabbatar da bai iya gudu ba. Za mu sa hoton shi gobe saboda yakan yawai gudu.
To, hakikanin gaskiya, Anas Magu, kashin ka ya bushe. Bello ɗan Nijar, kashin ka ya bushe. Mai gida Ordinary President Ahmad Isa da kansa ya ce yana cikiyar ku. Duk inda aka gan ku a zo ku a bankare. Anas Magu, na san inda kake. Anas Magu, kama ka shi ya fi abin sauƙi, kuma shi ma Bellon kama shi shi ya fi abin sauƙi. Al'umma, muna cikiyar Anas Magu kuma muna cikiyar Bello.
A wannan kenan. Mun ji ra'ayi daga wani, to ga wani shi ma ra'ayin kuma shi ma sai mu saurara mu ji me zai faɗa irin nashi ra'ayin. Allah ya sa mu dace, Allah ya kyauta. Shi ma mu je zuwa.
Allura ta tono garma. Kes ɗin Anas Magu da ya faru a watan August, wannan August ɗin da ya wuce, na cewa shi ɗan damfara ne, ɗan Yahoo, kuma phone store ɗin da ake yi shi ma damfaran mutane ake yi. To, 'yan sanda sun dagula komai, sun dawo da komai sabo yanzu. In Allah yadda, ranar Juma'a za a haɗu da wannan mata da Anas Magu da ragowar ilahirin mutanen da suka ci kuɗi tare da shi a police station headquarter. So dalili kuwa shine, ita wannan mata da ta fito ta yi magana a social media, maganar da masu kallo suka yi ita ta yi tasiri, cewa babu rami me ya kawo rami. Menene ya haɗa Hajiya Aisha da ita da kuma taron dandazon matasa da Anas Magu? Sannan kuma ya aka yi layin matar sarki har ya zo hannunta, da ma har aka je aka yi swapping ɗin shi? Ya aka yi suka samu digit na number? Dole akwai wani abun a ƙasa kafin wannan abun ya faru. Sannan na biyu kuma, ya faɗi dalilai shi Anas Magu da 'yan sanda suka kira shi, ya ce ita wannan mata kuɗin da ta tura masa kuɗin turare ne da yake siyarwa. To yanzu 'yan sanda sun buƙaci ya kawo receipt na turare da yake siyarwa a waccan lokaci da har aka tura wa'annan adadin kuɗin a cikin account ɗinsa.
A nan kafin mu je ra'ayi na gaba, duka dai abin da ya faɗa a ra'ayin nashi, ya aka yi kaza, menene da sauransu. Idan kun saurari wannan tattaunawa da aka yi tun daga farko har zuwa nan, to duka dai kun ji ta yi bayani wanda yake kuma mutum ya kamata ya gamsu da wannan bayanin, ta yadda har yanzu dai ba a kama ta da laifi kai tsaye ba, har sai in nan gaba bincike ya yi bincike an kai wani mataki. Kar in cika ku da surutu, muna tare da kuma wani ra'ayin, wanda shi abin da za mu sake muku yanzu shine wannan tuhuma da Watan shi Ordinary President mai Brekete Family ya ce ya samu labari ta hannun wannan ɗaya daga cikin yaran shi, wato ɗan Hajiya, cewa ga irin tuhuman da ake mata, wanda aka yi bayanin tuhuman da baki, wanda shi wannan da za mu sake muku a nashi ra'ayin zai sake asalin bayani da aka samu daga shi ɗan sanda mai yi wa al'umma hidima wanda aka fi sani da sunan shi ya ɗan kwanta mun, mai dai inkiya da Kiyawa ɗin nan. A to irin bayanin da yake dangane da case ɗin, wanda kuma already shi Ordinary ya riga ya faɗa da baki, amma dai mu saurara mu ji domin mu tabbatar da irin abin da ya faɗa ɗin.
Allura ta tono garma. Aisha ta kai Anas Magu ƙara gurin Brekete Family domin a ƙwato mata hakkinta na damfara. Ashe Aisha dai da ita aka haɗa baki aka yi damfara. Bari ku ji inda Allah ya tona mata asiri.
Da na ji ana ta wannan magana, sai na kira ita gwaggo matar sarki din.
Na'am.
Duk wanda ya san shi ya san dan 419 ne. Kuma haka ne, ya iya hacking ɗin account ɗin mutane. Aisha yarinyar gwaggo ce, ma'aikaciyar banki ce asalinta. Akwai account na ɗan sarkin Kano Mustapha Ado Bayero. To a cikin wannan account ɗin Aisha ta ɗauki wannan kuɗin da ta ɗauka. Naira miliyan 21 ne.
Kuɗin da suke cikin account ɗin miliyan 21 ne.
A'a, kuɗin da su suka ɗauka naira miliyan 21 suka ɗauka.
Ok.
Shi Anas Magu, ka gane, ita Aisha ɗanta ba shi da lafiya, sai Anas Magu mutuminta ne.
Na'am.
Sai ya haɗa ku da wani malami, malamin tsubbu.
Na'am.
Sai suka nuna mata sai ta dinga kawo musu wani turare wanda kamar na aljanu haka.
Ita Aishan kenan?
Ita Aisha.
Na'am.
Ka gane? To ita kuma ba ta da kuɗi. Sai Anas Magu ya ce mata to akwai, in baki da kuɗi, tun da ke ma'aikaciyar banki ce, idan akwai wani account da kika sani baya motsi, to zan nuna miki yadda zaki ki withdraw kuɗi daga cikinsa.
Na'am.
Tunda a lokacin ina ga ta bar ma banki a lokacin. Sai Anas Magu ya koya mata yadda ake hacking account.
Ok, shi Anas Magu ya koya wa Hajiya Aisha yadda za ta cire kuɗi kenan?
Shi ya koya mata yadda za ta cire kuɗin, shi ya shiga account ɗin kafin ita. Ita ta kawo masa information ɗin account ɗin da komai, tunda ta sani tsohuwar ma'aikaciyar banki ce kuma ta san account ɗin Mustapha Ado Bayero.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
To da haka Aisha ya nuna mata yadda za a yi, ina jin a cikin kuɗin abin da Anas Magu Aisha ta tura masa bai wuce naira 50,000 ba.
Duk a cikin wannan kuɗin masu yawa?
Duk a cikin kuɗin naira 50,000 ta tura wa Anas Magu.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Ni ɗazun nan ma na kira gwaggo, da na ji ana ta wannan magana sai na kira ita gwaggo matar sarki ɗin.
Na'am.
Muke ma ƙara yin magana da ita. Saboda haka ita ta dinga zuwa tana cire kuɗi a account da kanta. Kuma a gurin 'yan sanda ta tabbatar musu da cewar a lokacin ita ta dinga cire kuɗin nan da kanta, ba wani Anas Magu da ya je cire kuɗi. Kawai dai Anas Magu shi ne trainer na farko wanda ya fara tirena ta yadda za ta tafaci kuɗin. Ba na matar sarkin ba ne, ai account ɗin Mustapha Ado Bayero ne aka cire kuɗin a ciki.
Hasbunallahu.
Shi ɗan sarki ɗin, ɗan gwaggo amarya ɗin. Account ɗin yaron ne aka cire kuɗin a ciki yayi. Ka gane, da aka zo aka ta cire kuɗi, ta gane tana cire kuɗi, sai suka cire kusan miliyan 21 ina jin. Saboda ita gwaggo amarya ba za ta ga alert an cire kuɗi ba, Anas Magu ya yi blocking ɗinta.
Okay.
Ka gane, Anas Magu shi ya yi blocking ɗin alert ɗin da ita gwaggo amarya za ta iya ganin cewa ana cire kuɗi. Suka je can ta cire kuɗinta, ta yi ta amfani da kuɗinta, da duk inda ta je ta cire kuɗinta, ta je ta gama cire, a ƙarshe sai abin ya tashi. Ita gwaggo amarya ba ta ganin alert, aka je banki.
Wato dole fa Ordinary President ya ce ya daina wannan program ɗin da yake yi na Hausa. Saboda mutanenmu a duk lokacin da wani abin alkhairi ya zo mana, wallahi mu muke juyar da shi ya koma sharri. Ko mun ki ko mun so, ko mu yadda ko kam yadda, Ordinary President akwai abubuwan da yake wanda yake taimakon al'umma. Amma yanzu taimakon nan ya zama wani iri. Sai mutum ya zo ya gama kitsa ƙarya da gaskiya, sai daga baya aka yi bincike sai a gane ƙarya ne. Wallahi dole ya ce ya daina wannan aikin da yake ma Hausawa. Allah ya sa mu dace.
A to wannan shine kun ji ra'ayin shi, kuma wannan kuma ya yi gini ne akan abin da shi wannan ɗan sanda ya yi bayani. To a nan akwai wani abu guda ɗaya. Gaskiya ni ba zan yarda da maganar ɗan sandan nan kai tsaye ba, Duk da maganar nan ba sun yi ta da ka ba ne, sun yi nasu irin binciken ne. Abin da ni na yi la'akari da shi ne kuma a irin nawa fahimtar, duba da yadda na saurari bayanai daga ita matar da kuma yadda shi ɗan sandan ya yi bayani da kuma yadda Amijeta ya yi bayani. To duka idan ka haɗa, abin da na fahimta shine, muƙaddara wannan matan ba ta da gaskiya, hakan zai iya faruwa, amma rashin gaskiyanta ya faru ne ta hanyar tarkon su Anas Magu. Su suka ɗana mata wannan tarkon ta hau. Ma'ana sun yi amfani da rashin lafiyan ɗanta, kuma ba ta da abin da za ta iya magance wannan rashin lafiyan a irin abubuwan da suka bujiro mata da shi ana buƙata na kuɗaɗe. Sannan su suka haska mata, suka yi mata aikin yadda za ta samu kuɗi ta ci amanan wanda take ƙarƙashinsu, wanda za ta yi amfani da wannan kuɗin ta ma ɗanta magani. Daga ƙarshe su suka mata aikin komai. To idan ma muƙaddara ita ta kwashi kuɗin da kanta, to sai suka yi wani hikima. Ita ne mai kwasan kuɗi, amma a hikimance kuma su suke damfaranta kuɗaɗen. Ma'ana za ta ɗauko kuɗi amma kuɗin yana dawowa hannayensu ne. So a taƙaice kawai magana na gaskiya shine su Anas su ne 'yan damfaran da suka ɗana tarkon komai, kuma ta faɗa kan tarkon kuma suka ci gaba da damfaranta. Allah ka raba mu da 'yan damfara. Wannan Anas Magu Allah ka ruguza shi. Allah ka yi mana maganinsa. Ko da kai tsaye a wannan kes ɗin matar nan ta fi shi gaskiya, to akwai dalilai da alamomi da yawa da suka nuna shi wannan Anas Magun ba ƙaramin takadiri ba ne, ba ƙaramin azzalumi ba ne. Allah ka mana maganin shi. Duk inda ya kai ga kawowa da dukkanin yadda, saboda duk mutumin mugu yana ƙoƙari wajen kafa kanshi ta bin hanyoyi miyagu wanda ko da wani abu na shari'a ya taso ya samu sauƙi nan da nan kaga kaman ba a yi ba. To Allah ka kawo mana ƙarshen shi. Ba wai magana Anas kaɗai ba, duk wani azzalumi ire-iren shi Allah ka yi mana maganin su. Wannan mata idan ma tarkonsu ta faɗa, ya Allah ka fito da gaskiya a gane. Idan ma son zuciya ta yi, to ya zama mata izina. Allah ka mana maganin abin da fi ƙarfinmu. Allah ka hana mu son zuciya. Wannan shine ƙarshen wannan bayani da za mu kawo na yau. Sai kuma in Allah ya kai mu za mu kawo muku ci gaban wannan labari da dan bi iznillahi. Muna godiya da bibiyon da kuke, sannan kuma da share wannan bidiyo, mun gode.
Muhammad guda biyu ne. Shehu Ibrahim a nan ya ce Muhammad guda biyu ne. Akwai Muhammadu Sagir ƙarami, akwai kuma Muhammadu Kabir babban Muhammadu. Akramaka Allah, bara mu gaya wa juma'a wane ne wannan ƙaramin Muhammadu din. Daga cikin sifofin da ibashi, basharun min Quraishin min Bani Hashim yuhibbu ma yuhibbuhu Banu Hashim.
Duk abin da Banu
Wannan Muhammadu wanda yake da wannan sifar ƙarami ne. Wannan ba shine Muhammadu mu ba wala?
Lillahi wa inna ilaihi.
Annabi sallama dan adam ne kuma dan adam ba ne?
Dan adam.
Ba dan Banu Hashim ba ne?
Dan Banu Hashim.
Wannan ita ce sifar farko da ya bashi.
Shine sifar farko da ya bashi.
Ga sifa ta biyu da iba wannan Muhammadu din da ikira ƙarami. Annabin mu ai annabi ne ko? Sai ya ce wan nabiyyul ladhi huwa mujarradu insani.
Insani min jinsil bashar.
Annabiyu kaga i bashi laƙabin annabtar. Ya ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu kallon mu da saurari, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan takaitaccen bidiyo ne zuwa waɗannan mutanen guda biyu wanda suka baza rashin saninsu, suna ƙoƙarin raɓawa Shehu radiyallahu anhu raina Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda na ga ɗaya daga cikin malamanmu Sheikh Harisu ya yi magana a taƙaice, wannan ya sa na ga akwai buƙatar na ƙara zuwa na ɗan fassala don ta yiwu wacce ya yi ishara ce su kuma ba su gane ba. Akwai abin mamaki ƙwarai da gaske a ce wai yau ɗan izala ne yake cewa Shehu radiyallahu anhu ya raina annabi. Mutanen da kuke ganin cewa Shehu yana wuce gona da iri a cikin yabon annabi sallallahu alaihi wasallam, kuna ganin kamar yana allantar da annabi, yau kuma ku ne kuke cewa ya raina annabi sallallahu alaihi wasallam, babu kunya. Wannan magana Shehu radiyallahu anhu tabbas ya faɗe ta a cikin tafsirin sa fi da tafsir, inda yake fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. A nan wajen ne Allah Shehu radiyallahu anhu bayan ya fassara wannan ayar sai ya kawo ayar innaka la tahdi man ahbabt, kai ya Rasulullah hakika baka shirya wanda kaga dama. Waccan kuma wadda yake magana a kanta ta ce a haƙiƙa kai wallahi kana shiryarwa zuwa tafarki madaidaici, wanda mutum zai ga kamar akwai karo a nan. To Shehu radiyallahu anhu sai yake so ya bayani akan wannan magana, sai ya ce hasba waɗannan ayoyin guda biyu, Muhammad guda biyu ne, akwai Muhammadin Sagir, akwai Muhammadin Kabir. Muhammadin Sagir shine basharun, wato ƙaramin Muhammad kenan. Basharun mutum ne min Quraishin, daga Qurayshawa, min Bani Hashimin, daga Bani Hashim, yuhibbu ma yuhibbuhu Banu Hashim, yana son abin da Banu Hashim suke so. To nan Shehu radiyallahu anhu yana magana annabi ne a gun waɗanda ba musulmai ba, yana magana annabi ne a gun waɗanda ba musulmai ba, wanda duk wanda yake karanta sira ya san cewa waɗanda ba musulmai ba a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam kallon da suke mai kenan, suna kallon sa ne kawai Abdullahi ne, ɗan Abdullahi ne, ɗan Abdulmutallib. Wasu ma suna ganin cewa sun girmi mahaifinsa, saboda haka ba zai zo musu da annabta su karɓa ba. To kaga kenan suna ganin sa cewa ƙaninsu ne ko ma ɗansu ne, saboda haka ba zai zo musu da annabta su karɓa ba. Wanda abin da yake tabbatar da wannan maganar shine qadiyar sulhul hudaybiyya da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu wa radiyallahu anhu da ya rubuta abin da aka cimma matsaya a kansa. Bayan an rubuta Bismillahir rahmanir rahim, sun ce a goge a rahmanir rahim, sai aka ce haza ma qada bihi rasulullahi Suhail ibn Amr, in ban manta ba. To a nan ma sai suka ce a goge rasulullah, saboda su aida sun yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rasulullahi ne, aida sun bi shi, da sun bi shi ba yadda za a yi a zo ana jayayya da su akan haka. Launa alamu annaka rasulullah lattaba'naka walakin uktub Muhammad ibn Abdullahi, kawai a rubuta Muhammad dan Abdullah. Kaga kenan suna ganin Muhammad dan Abdullahi ne wanda sun girme shi, ƙarami ne a gunsu. Wanda aka umarci Sayyidina Aliyu ya goge wannan, amma Sayyidina Aliyu ya ki, saboda me? Shi yana ganin Annabi Muhammad a Muhammad al-Kabir, baya ganin sa a Muhammad al-Sagir. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka nuna mun gun, sai aka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goge. To kaga iya wannan kissan ta isa ta waddaha wa mutane abin da shi radiyallahu anhu yake nufi, abin da shi radiyallahu anhu yake nufi. Kawai saboda kaso Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda dangi baka yi imani da shi ba, ta yiwu daga baya kana daga cikin masu cutar da shi, to wannan soyayyar da kai mai bata sa ya shirye ka ba. Amma sai ka ga wani na can waje da yake ganin sa Muhammadun al-Kabir, wanda ya faɗi Muhammadun al-Kabir din shine huwa khalifatun anillahi tabaraka wa ta'ala, wato halifan Allah madaukakin sarki. Kullu man ahabbahu ahabbahu Allah, duk wanda kullu ma ahabba ahabbahu Allah, duk abin da ya so Allah yana son sa. Haza ya hadi man yasha'u ila siratal mustaqim, wannan yana shiryar da wanda ya so zuwa tafarki madaidaici. Kaga kenan duka musulmai muminai suna ganin annabi ne sallallahu alaihi wasallam a Muhammadin al-Kabir. Shi yasa Sayyidina Aliyu ya ki goge Rasulullahi, saboda shi abin da yake itikadin sa kenan. Su kuma da suke ganin annabi sallallahu alaihi wasallam kafirai Muhammadin Sagir, sai suka ce sai an goge, dan da sun yadda shi din al-Kabir ne, kalifan Allah ne a bayan ƙasa, to Da ba ma za a zo ana rigima da su ba kwata-kwata. To daman ba abun mamaki ba ne dan ɗan izala ya ce Muhammadin kafirai shine nasu, saboda daman mun sani duk wani abu wanda ya danganci girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen nan ba su yarda da shi ba. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaiba, sun ce a'a bai sani ba. An ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna aljanna, sun ce a'a ba sa nan. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana taimako, sun ce a'a baya taimako. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ba ne kamar kowa, sun ce a'a mutum ne kamar kowa. Kaga to ai ba mamaki dan ka ce wancan Muhammadin shine na uku. Mu dai ga namu wanda yake shine na sahabbai, shine na dukkan bayan Allah. To wannan shine takaitacciyar maganar da zan yi a wannan ɓangaren, wanda akwai wani abu da ya ƙara wai mujarradu insanin. Ni dai a nuskar da nake da ita ɗaba'a ce ta biyu, ita ce ta farko farko, ban ga inda aka rubuta inna mujarradu insanin ba. Amma idan su suna da gun sai su sa hoton, zan sa wa 'yan uwa hoton gun su gani don su tabbatar da cewa wannan ƙara wa Shehu radiyallahu anhu suka yi. Ko da idan ma ya zamo akwai hakan, su kafirai ai yadda suke ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, da su irin su yadda suke ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. To bayan wannan sai magana ta biyu, ita ce maganar Ubaidu, wanda shi ma wannan mutumin wanda jahilci yake kama shi ya ƙara magana a kanta.
Abin da shari'a ta nemi a girmama shi haramun ne saggara shi. Amma kai ce manzon Allah Ubaidullah fa huwa ubaiduhu. Ce masa wannan ubaiduhu din ya saba wa ilimi. Kuskure ne a hakkin manzon Allah, ba a yadda, domin tasgiri ana yin sa ne domin ka ji kalmar ma tasgir, kankantawa. Ya za ka ambaci sunan manzon Allah ka kankanta shi? Wannan rashin girmamawa ne. Amma
Yan uwa kun ji ya ce Shehu radiyallahu anhu ya bai girmama Annabi ba sallallahu alaihi wasallam saboda ya yi amfani da kalmar ubaidu a yabansa. Sannan kuma ya ce ubaidu, ya ce tasgiri yana zuwa ne kawai don kankantawa a larabci. Wannan jahilci ne ƙwarai da gaske. Dukkan ɗaliban larabci ko ƙanana sun san cewa tasgiri kala-kala ne. Ana yin tasgiri littahqiri don wulaƙantawa, ana yin tasgiri litaqlili sha'ani don rashin kimanta mutum, ana tasgiri litta'azimi don girmamawa. Saggarawa aka yi amma girmamawa ake yi. Abin da yake tabbatar da wannan shine za a dubi siyaƙin yadda magana ta zo, musamman waƙa. Wannan baiti na fahawa ubaiduhu baiti ne wanda ya zo a cikin ƙasidar Shehu radiyallahu anhu, wadda in ban manta ba tana Taysirul Usul, diwanin farko kenan, wadda ya buɗe ta da Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika saffihi. Shehu radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, amma fa wani abun kwatantawa da mutum, wanda ya nufi kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani mutum, ka wawanta shi, ka ɗauke shi wawa, wawa ne. Duk wanda zai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar kowa ne, to wawa ne. Kaga kenan Shehu radiyallahu anhu ya tsallake marhalar kiristoci masu cewa annabinsa Allah ne, shi annabinsa bawan Allah ne. Sannan ya tsallake fahimtar khawarijawa, mutanenmu na yanzu kenan, masu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum kamar su, yana ganin haka wauta ne. To wannan fa da shi Shehu radiyallahu anhu ya buɗe wannan kasidar, a ciki yana cewa Muhammadu lam ya'rifuhu ghayru ilahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya san shi sai ubangijinsa, ya diku jami'ul kauni an hamli kauni. To bayan Shehu ya gama wannan bayanin, ya san halin waɗannan mutanen, yanzu sai su ce ya allantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda bai kai ba. Sai ya ce wa ma walada rahmanu, duk da wannan girman da na faɗa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah fa bai haifa ba, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dan Allah ba ne ba. Fa hawa ubaidu, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babban bawan Allah ne saboda siyakin yadda waƙar ta taho. Fajalla ilahi laysa shay'un kamithli, ubangiji na ya girmama, babu wani abu mai kama da shi. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kama da Allah. Abinda zai ƙara tabbatar ma da cewa wannan tasgirin litta azimi ne, a gaba sai Shehu ya ce walakin na alal khalqi fadlan wa rutubatan Muhammadu zakal abdu duna mushabbai. Yace amma fa mafi girman halitta a falala da martaba shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan bawan da bai da kama. To wannan fa shine abin da ilimi ya tabbatar cewa ana yin tashbihi ne dan girmamawa, ba wai iya dan tasgiri.
Kai ni sai na yi karantarwa. Kai ni sai na yi karantarwa. Ko tana da tsauri. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a gonaki na bana na masara. Kai na Murtala ne, Murtala Jingir ya zo. So nan zo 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 kawo.
Akwai gonar da malam ya samu buhu 93 ta masara.
Ta masara. Noma na ba ta lashe-lashe ba.
Akwai wanda ya samu buhu 86 ta masara.
Ga consultant ɗina zo zo. Nan. Za a haɗa wannan da zage-zagen gwamnati. Yaran da muka tafi da su da ni, wa aka kulle, wa aka karya, wa aka yi wa targade? To ku malaman lashe-lashe da kuka tura yara kuka je su yi zanga-zanga aka kulle su kuka gudu. Me yasa ba ku karɓo su ba? Allah ka kebo bayi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.
Ya noma, ya ce daga shinkafa zuwa masara ya noma buhu 700. Duk lissafin da kai fa duka buhu 470 da ko da ya ka taka lissafa. Wannan fiye na da shugaba ya noma sama da buhu 700. Ba magana shugaba muke magana ba. Shugaba ka zai taura ba ga iko Allah, ya kawai da za ka fara. Gonakin da shugaba ke noma shinkafa, kamfanin tasar shinkafa yake da shi. Sai da ya kamfanin da za a rinka tashi shinkafa. Shugaba gari ya nake. Kada sai ka yi rashin sau bakwai ka karɓa kuɗin jama'a, amma kai ba ɗan lashe-lashe ba ne, sai mu da yan lashe-lashe. Ai kai ba yan lashe-lashe ba, ai ciye-ciye mai gurgure-gurgure ne. Allah ba yake cewa da filin za ka yi taron farko. Yau kai kana ƙoƙarin ma har ka samu hujjar shi. Shekara 7 don gina wannan masallaci bai lanci. Wancan lanci da wa kai? An yi lanci ya kusa 10. Oh, jiya ba yi. Oh, shi duk ba neman kuɗi yake yi ba. Wai saboda bai magana shugaba yana da kamfani, yana da sana'o'i, wai shi da aka basata ake ƙirga mana gonakin da ake nomawa. Gona ta kaza kaza kaza, buhu 96. Zo yi musu bayani, buhu nawa aka noma.
To Allah ya kyauta. Wai duk wannan hatsaniya kan kuɗi ake yi. Wanda ake ganin su da rigar malinta ma yanzu sun lalace. Sun zama 'yan duniya. Duk da dai dama wa'annan magana ta gaskiya an sani 'yan duniyan ne. Malamai na Allah suna inda suke. Su har yau ba za ka ji kukansu, ba za ka ji muryarsu tana ɗagawa kan abin da ya shafi duniya irin haka ba. Amma su kan wa'annan dama marasa kunya ne. Ba su da kunya, ba su da tsoron Allah. Sun yi kaka gida a hanyar addini. Sun tara komai a matsayin su ne malamai. Ilimin babu, ba a san komai ba. Sai fankan fankan da fankama malaman social media. Allah ya kyauta.